Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin atishawa. Mutum ya ci ya ci ɗin nan ya faci atishawa. Hamma shine zaka yage bakinka, to wannan atishawa. Ga abin da shi Abdulgani Annabalisi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na watan 49, yake cewa a babu ta'i harfi da yake magana a kanta, yake cewa duk wanda ya ga yana atishawa a cikin mafarkinsa, to haƙiƙa zai yi wasu ayyuka wanda shaiɗan zai yarda da su, misalin kamar nawa, kamar kasala daga sallah. Wani lokacin kuma mafarkin atishawa yana nuna cewa lafiya ce mutum zai ƙara. Wani lokacin mafarkin atishawa na nuna cewa akwai husuma tsakanin mutum da mutane, saboda mutane yawanci suna ɗaukar mafarkin atishawa kamar wani abu ne da yake da alaƙa da shaiɗan. Wani lokacin aka ce wanda ya mafarkin atishawa, idan mara lafiya ne warkewa zai. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.